Sana'ar sai da fura da nono wata muhimmiyar sana'a ce mai ba da gudunmawa a faɗin duniya. Duba da yadda al'umma ke amfanuwa da ita ta hanyoyi daban-daban, walau ma'aikata ko mazauna ofis, kasuwanni da dai kuma tashoshin mota. Hakan ne ba masu sana'ar sai da fura da nono a faɗin jihar Kano damar yin ayari da sansani a bayan katangar hukumomin ma'aikatu na jihar Kano, wadda aka fi sani da sakatariya, wadda ke Kano Layin Silba Jibil, domin gudanar da sana'ar tasu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, wayannan dukkanin ayarin masana'a sai da fura da nono ne da ke zuwa daga ƙananan hukumomin da ke faɗin jihar Kano, inda wasu kan zo daga wasu jihohin domin sana'ar tasu. Mun sami zarafin tattaunawa da wasu daga cikin masu sana'ar, ko yaya suke gudanar da ita.
Gaskiya alhamdulillah, ba abin da za mu ce da mutane da abokan arzika suna ba mu gudunmawa. Domin menene? Kasuwar kullum ba laifi da abokan arzika. Kuma waɗanda suke jagorantar kasuwar, ba abin da za mu ce da su sai godiyar Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, wannan su ne kayan sana'a da suke siyarwa ɓangaren fura da nono, musamman ma nono kindirmo, wanda ake kawowa daga jihohi daban-daban, ko kuma a ce ƙananan hukumomi, ko kuma rigagen Fulani. Hakan ne ya sa muka ji ta bakin jami'in hulɗar jama'a na wannan kasuwa ta 'yan nono da ke bayan Kano Layin a gefen katangar hukumar ma'aikatu ta jihar Kano, wadda aka fi sani da sakatariya. Duka-duka a nan muka kamun ƙarshen wani takaitaccen rahoto na sana'ar sai da fura da nono, wadda ke amfana da al'ummar jihar Kano ta hanyar ma'aikata, ofisoshi, 'yan kasuwa, matuƙa da dai sauran masu buƙata irin ta fura da nonon. Daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwa al'umma, mai haɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, a kan titin Hauren Wanki, jikin filin Mahaha, kusa da gidan Malami Kano, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa. A madadin kafatanin abokan aikin, sai wanda ya tace shirin, Umar Tukur Garu, ni da na shirya, Labaran Isa Sharaɗa, nake cewa bisalam.